الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على سيدنا ونبينا وحبيب قلوبنا وشفيع ذنوبنا أبي القاسم مصطفى محمد.
اللهم صل على محمد وآل محمد.
وعلى آل الطيبين الطاهرين المعصومين سيما بقية الله في الأرض صاحب العصر والزمان، أرواحنا له فداء. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Zan fara da cewa azama Allah ujurana wa ujurakum bi musabina bi shahadati Abil Hassan Musa bin Jafar Al-Kazim salawatullahi wa salamu alai, wanda shahadansa ta kasance a rana mai kamar ta yau, 25 ga watan Rajab, a lokacin na ji shekara ta 100 kamar da 48 kenan bayan hijira. A 148 bayan hijira, ina tsammanin ba ina jin lokacin da ya zama imam ne, ba lokacin wafatinsa ba ne. Na manta ana ta takamaiman shekara na jin haihuwansa 128 ne, kuma shahadan mahaifinsa ne 148, yana ɗan shekara 20. Amma shahadarsa yana ɗan kwanta man dai. To a taƙaice dai shahadarsa ta kasance a wannan ranar ne bisa shahara ruwayan da ya fi shahara cewa ranar 25 ne ga watan Rajab. Akwai ruwayan 24, ko da sun yi kusa-kusa sosai, don wata yana iya zama a lissafin mutane 23, 24 ko da biyar, ko yanzu ma ina ji akwai suna lissafin yau 24 ne. To shahadan Imam Kazim salamullahi alai mun mai shi zama ramzi na shahadan shahidanmu. Don haka ne muka ɗauki ranar shahadarsa ta zama yau mu shahada a wajen ranar shi tunawa da namu shahida. To ta yi mutane su a to menene yasa shi shahadan Imam Kazim ne ya zama ranar tunawa da shahidanku, maimakon ko kamar a ce ranar Ashura ko wata rana na tunawa da shahada ko shahadan Amirul Mu'minin ko shahadar Imam Hassan ko sauran a'imma? Zai mu ce na farko dai ba za mu ce bisa haɗari ba, amma dai abin da ya faru shine farkon zaman da muka yi na tunawa da shuhada ya faɗo a Rajab ne. A lokacin kuma a watan Januwari ne, watan Januwari 1492, lokaci ya wannan ana sanyi haka nan. Duk bayan da ainihin wasu gungun yan uwa da suka dawo daga tsare wanda aka yi masu a kudu, aka tare su, sai su kuma jami'an tsaro suka far masu da dake-dake, har ma ne aka wannan Malam Abubakar Shehu Modomawa ya sami shahada. To sai muka yi zama na tuna da wannan abin da ya faru, wannan waƙa ɗin. To sai zama a daidai lokacin sai ya faɗo a Rajab ɗin, kuma ya faɗo a daidai wannan wata a miladiya kenan, Januwari. To sai a wannan shekaran kuma na jin a hijira ko dubu da ɗari uku da ko goma sha, in ka kwatanta dai ina ji ko da 411 ne, ko ina jin da 11 ne, 1411 ne shi ya zama kuma Januwarin 1992. To sai ya zama a wannan shekaran kuma da Rajab ya sake dawowa, sai ya dawo daidai wannan lokacin kuma a watan Disamba na wannan shekara. Tun kun san akwai bambanci tsakanin shamsiya da kamariya. To sai ya zama ainihin Wato a wannan shekaran na miladiya sau biyu muka yi yau shahada, amma a shekara ta daban-daban ne, wannan 1411, wannan 1412, amma duk suka faɗo a shekara guda. To tun daga nan kun ga kenan farko mun yi a ƙarshen Rajab ne kamar lokaci ya wannan, sannan na biyu sai muka shi ma a ƙarshen Rajab, shi ma sai faɗo a Disamba. To tun daga nan sai muka ba to ai ma za mu ce bisa haɗari ko coincidence haka ne ya faru, da sai muka lura ai ma ya dace da ranar shahadan Imam Kazim, wace a shi kenan ya yi daidai. To sai zama tun daga nan muka yi ta yau mu shahada. Yau ba muna 1446 ba. To ainihin in aka kwatanta mun fara tun da 1411 muka fara. Yau kaman kenan mun ɗauki shekara nawa kenan muna yi? 35 kenan? 35. Wannan na karon na wata 35. Ban san ko an rubuta ma, aka rubuta ko an ce wannan shi ne 35 ko? Shi ne 35. To shi kenan. To sai kuma abu na biyu sai muka lura, ai shahadan Imam Kazim tana da wani, ta ba mu wata alama da ta fita daban da sauran shahadan shahidai. Saboda Imam Kazim bai musu laifin komai ba, illa kawai shi ya tsaya kyam a tafarkin Allah ne, yana ibada. Ba ma wa'azi yake yi ba, ba sukan mahukumta yake yi ba, a'a ibada kawai yake. Gashi an mashi shaida da yawan ibada. To amma a labarukan da ke zuwa wajen mahukumta shine shi Imam Musa fa yana tashi. Yanzu ana yadda ake ba da labarinsa ana cewa ko in dai tsaban ilimi ne sai Imam Kazim wanda ya gashi ilimi, in tsoron Allah ne ba kamar Imam Kazim, in yawan ibada ne ba kamar Imam Kazim, in kyautata mutane ne ba kamar Imam Kazim. Ba abin da ba a yi masa amma yana daurewa. Shi yasa ma aka yi masa laƙabi da Kazim, mai haɗe fushi, kazimin al-ghaidha wal afina anin nas. To ya sifata da wannan sifa sai ana ce masa al-Kazim, saboda duk abin da aka yi masa yana daurewa. To wannan kuma yana ta zuwa kunnin sarakai. To shi wannan fa shi ne abin da ba su so. Idan akwai wani malami mai ilimi kuma wanda yake faɗa aji, wanda ake sauraronsa, to a wurinsu ya kamata ya zama nasu ne, ya zama kayan aikinsu ne, ya zama yana masa amfani ne. In ya zama ba su yake ma amfani ba, to haɗari ne gare su. To sai kuma ainihin masu kai tsegumi suna ta kai tsegumi na cewa ai shi Imam Kazim fa tashinsa ya yi tsanani, takalma fa sun yi a ƙofar gidansa, jama'a fa zuwa suke yi. To duk da kuma a lokacin ana musu, ana muraƙabansu. Kun san daidai lokacin babansa Imam Ja'far Sadiq da ma kakansa Imam Baqir, ainihin sun al'amura sun wuyata saboda ƙarshen mulkin Banu Umayya ne. To lokacin Imam Baqir karantarwarsa ma a ɓoye, ba yadda za a yi a zauna da jama'a karantar da su a sarari, a ɓoye riƙa karantarwa. Ainihin hatta kai ma an ce in almajiransa suna samun fatoyinsa ne a rubuce, don ba zai su je su gan shi ba. Har aka ce wani ya karɓa tallan khiyar, khiyar mu shi muke cewa da Ingilishi kakumba, da Hausa ma kakumba, kakamba ne ba ce ko ba ce ko muke ce kakamba. To ku kenan kuma mene ya zama Hausa kakumba, barin ce kakumba din. To sai da yake akan yana da kyau a wajen akan sa abinci, yana da kyau ga taimaka ma jiki da narka abinci da kuma da yana da amfani dai a jiki. Saboda haka akan riƙa cin sa ɗanye. In lingabunsa haka in ya riƙa sai dai ko sai dai dabbobi, amma lingabunsa yana ana ci. To irin sai mai sai da shi yana tafiya ana gungurawa da ɗan kamar abin nan, kamar ɗan ƙaramin amalanke, yana da tayoyi guda biyu. Mutum yana gungurawa yana cewa khiyar khiyar khiyar, masu sai suna zuwa su. To sai ya tsaya ƙofar gidan Imam Baqir, khiyar khiyar, sai Sai ya zo ya kawo jakansa a zuba masa khiyar ɗin, sai ba da tsohuwan jaka na jiya, ya kawo na jiya a ɗauki wani a bashi sabo. An bayyana ai. To ashe in shi wannan mai sai da khiyar ɗin ya sani, in ya karɓa ashe takardu ne a ciki. Shi kuma wanda ya ba Imam akwai tambayoyi na almajirai, mai kaza, mai kaza, mai kaza. To sai in ya ba da ansa, shi kuma sai kawo, sai ya je ya raba musu. Haka nan abin ya wuyata saboda akwai dogarai a ƙofar gida, a ƙofar gidan Imam Bakir. To kuma Imam Ja'far Sadiq shi ma kazalik, sai aka ci gaba masa da shi ma irin yadda ka gani tallan khiyar din ta haka nan yake saduwa da almajiransa. To a lokacin Imam Ja'far Sadiq sai aka tarma Banu Umayya da bori, ana neman a hambare su. To sai hankalin su ya koma nan. To sai kawai suka manta da, sai dogarai masu gadi suka watse. So sai zama jama'a na zuwa wajen Imam Ja'far Sadiq suna karatu, ana ta karatu, ana ɗiban a sarari, a sarari ake karatu ma ba ɓoye ba. To har mulkin Banu Umayya a lokacin Imam Ja'far Sadiq ya kawo ƙarshe. To da Abbasawa suka hau, to kawai suka sai ba su ankara ba, sai suka kawai ko ina ana hadisi. Tun kun san gwamnati ta haramta hadisi ko? Gwamnatin baya duk sun haramun ne a hadisi. Ana kama mutum yana hadisi ne ya sha bulala ko a ɗaure shi. Wato ba an hana hadisi. Saboda in ka ji daga wajen manzo Allah, kar ka zo kar ka ga mutane. Allahumma sai dai in za ka ga musu abin da ya daidai buƙatar sarakai, wannan kuwa. Amma in dai ya sa mana sarakai, lalle za ka baka. Saboda haka an ce kar ma wani hadisi kawai. To yanzu zamanin Imam Ja'far Sadiq sai ana ta hadisi kawai. Sai jama'a suna ta ɗiban ilimi, suna ta ɗiban ilimi. To sai Banu Abbas suka ankara cewa ko ina ana cewa Imam Ja'far Sadiq ya ce kaza, Imam Ja'far Sadiq ya ce kaza. A'a. To har ma aka ce mutane ba ainihin a birane daban-daban, birnin Kufa ne, gurmin Basra ne, can Iraq ne, san duniya, duk ko ina ana cewa Imam Ja'far Sadiq ya ce kaza, Imam Ja'far Sadiq, duk ya bazu, hadisi sun bazu. To sai suka ga to wannan su ma fa ya kamata fa su ɗauki mataki. In ba ka ba yanzu al'amari zai koma gidan iyalan Annabi. In ba an ta ba, su shi kansu juyin da aka yi ma wayannan mutanen Banu Umayya, an yi musu ne da shi'ar ɗin ya da sa'ara Ahlul Bait, wato ɗaukan fansan Ahlul Bait ne da shi aka yi, da sunan Ahlul Bait aka kifar da mulkin Banu Umayya. Amma kuma da aka kifar da su, sai kuma aka fa wani gidan daban. Na'am, a lokacin su shi Imam Ja'far Sadiq baya tunanin jama'a za su bi shi a tafarkin addini. Suna son sarauta ne, kuma sun saba da sarauta. Kun ga yadda Amirul Mu'minin ya sha wahala, Amirul Mu'minin ya sha wahala da su, saboda su a wurin su shi ma sun ɗauka shi ma sarki ne irin sauran sarakai, kuma zai bi sunnan sarakai ne. To amma da sai zama na ainihin kuma shi yana biyar da su tafarkin manzo Allah ne, to shi kuma abin da suke so ba kenan. Sai ya sa ma ainihin da Muawiya ya balle, sai suna sulale suna zuwa gare shi, saboda shi sarki ne, yana sarauta ne. Kuma kun san al'adar sarakuna, in ka zo za a ɗiba a baka kayan mutane, za a kwata a ba waɗansu. To su kuma sun son haka nan. Kamar tamaman yadda ko kamar yadda duniya nan ta zama yanzu, mutane sukan gwamutsa masu mulki ne don su sami nasu, duk da sun san cewa haƙƙin mutane aka kwato, aka bar mutane cikin talauci, amma sun za su je a ba su, shi kenan ya musu daidai. Kuma abin takaici da shi kuma talakan da ake ƙwace masa, shi kuma yana nan tare da mai ƙwace. Shi kuma abin da yake gani kenan, in ka zo ka ce wannan magana, ya ka iya, in ka za ka tayar mana da bala'i yanzu muna zaune, za ka sa za a shiga da ya hankuri, sai dai hakura kawai haka nan. To shi kenan sai zama ainihin da suka ankara cewa duk an koma ana hadisi, sai suka ga cewa gara su ɗauki mataki. Shi yasa ma aka ɗauki mataki akan Imam Sadiq alaihi salam, aka kashe shi da guba. To bayan kashe shi, lokacin wani Mansur Addawaniki, shi na Abbasawa, shi ya kashe shi.
Sai kuma aka yi wani sarki, shi kuma wai Mahadi. Haka in sun sarauta suna canza ma kan suna. Mutum yana da suna, amma ya zama sarki sai yanzu da a ce mashi shine kaza, sai aka kira shi da ya zama sarki aka ce mashi wai Mahadi. To shi kuma Mahadi sai niyyar ya kashe Imam Kazim, amma kuma bai daɗe ba sai tasa ta same sai ya mutu. To sai wani kuma washi su kuma sunan shi washi kuma Hadi, haka suke sa kan suna, sai ya hau shi ma sai ya nemi ya kashe Imam Kazim, shi ma sai mulkin nasa bai daɗe ba, shi ma ya mutu. To sannan sai wani ya hau sunansa Harun. To amma da ya hau shi ma sai ya sa kan suna wai Rashid. Haka wai Rashid. Haka nan suke kaji sunaye masu daɗi, Mahadi, Hadi, Rashid. Ko Rashid ila sabi ma za ba mu sani ba. To shi kenan dai wanda sake ya shahara da wannan Haruna Rashid din. To da Haruna Rashid ya hau, to shi kuma lokacin sai yana tunanin to ya zai da Imam Kazim nan. Ana kai masa labarin fitashin da yake yana fitashi. To aka ce masu kai tsegunguma suka yawaita dangane da haɗarin Imam Kazim saboda yadda mutane suke kaiwa gare shi. To sai ya zama dole shi ma Imam Kazim sai ya koma yana ba da karatu shigen na kakanninsa, na kakansa da kuma mahaifinsa a farkon al'amari. Ya zama yanzu sai a ɓoye kuma saboda ba irin yadda za a yi a sarari ba, don ana sa musu ido. To kuma masu kai tsegunguma suna kaiwa a ciki, har da wani lokaci aka ce wani na so dan magana kan dangane Imam Kazim, dan azan sai na faɗin ranar shahadarsa, na ce 1448 lokacin da ya zama imam ne. Dubu da ɗari, ba dubu ba, shekara 128 aka haife shi, kuma shekara 148 ya zama imam, ba ya shahada ba. To lokacin da aka haife shi, an haife shi a wani wurin da ake ce ma Abuwa, kan hanyar Imam Ja'far Sadiq yana dawowa daga Makka bayan aikin hajji zai koma Madina. To Abuwa din tana kusan rabi da rabi ne tsakanin Makka da Madina. Yanzu har yanzu akwai, in kana tafi aka yanzu zaka ga Abuwa sunan gari ne. A nan suka yada zango, nan ne kuma aka haife shi, kuma ba bisa haɗari ba a nan ne mahaifiyar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi Sayyida Amina salamullahi alaiha a nan ta yi wafati, kuma nan kabarin ta yake. Kuma har ma akwai ruwaya na mutane, ban san me zan ce musu ba, bari ce musu ahlus sunna wal jama'a. To akwai ruwayansu cewa manzon Allah ya tafi ya ziyarce ta da ba'alin sahabbansa sun raka shi har yayi kuka, kuma su ma suka yi kuka, har ma suka kawo wannan a hujja akan cewa lalle ana ziyarar kabari kuma ana kuka na rashin masoyi. Kuma san suna sukan ta faɗa da masu kuka, ba a yin kuka wai. To sai suka fa masoya, to ai manzo Allah ya je kabarin mahaifiyarsa har yayi kuka, kuma sahabban da suke tare da su ma suka yi kuka. To Abuwa ne. To sannan wannan ba za mu ce ba bisa haɗari ba ne ya da zango a nan da kuma haihuwan Imam Kazim. To da yake ba muna maulidin Imam Kazim ba ne, muna shahadansa ne. Na kawo wannan ne domin a lokacin da aka haife shi an ce babansa ya ce an haifi hujja, an haifi hujja, wanda yake nufin shi ne magajinsa. Na faɗi wannan ne domin akwai wasu wanda suke cewa wai Imam Ja'far Sadiq wai ya naɗa ɗansa Ismail a matsayin magaji, amma wai sai gashi Ismailin ya mutu yana da rai, alhali an ce su a imma sun san ma lokacin da za su mutu da inda za su mutu, kuma sun san waye magajinsu, kuma sun ce annabi ya ce su 12 ne a jere, amma gashi aka yi Imam Ja'far ya naɗa Ismail, kuma Ismail ya mutu yana da rai. To ni abin da na sha mamaki, na gani a cikin littafin Sheikh Saduq, wanda yake littafin nan an rubuta shi kusan wajen shekara 900 da suka wuce, zuwa kusan dubu ma za mu ce. Amma a ciki sai kawo wannan magana ya ce Suna cewa wai Imam Ja'far Sadiq ya naɗa ɗansa Ismail a matsayin magaji. To ina hujjansu? Muna tambayin su ina hujjansu. Ka lura da wannan batun shekara 1000 da suka wuce ana cewa ina hujjanku. Kaga ba hujjan kenan. Amma yanzu ba abin mamaki, yanzu har zamanin nan da muke magana wani sai ka gace maka ai gashi. Ko ni a yan shekarun baya wani ba wahabi ya ce ma to ai kuna cewa limaman ku sun san gaibu, to ai gashi Imam Ja'far Sadiq ya da ɗansa Ismail, kuma Ismail sai ya mutu, shi babansa na da. Kaga yan gutantakin littattafan nan da sukan karanta su ne sukan karanta su ce maka haka ne. To don a sani ba lokacin da Imam Ja'far Sadiq ya ayyana ɗansa Ismail a matsayin magajinsa. Sam. Sai dai ɗansa Ismail shine babban ɗansa, kuma mutane sun ɗauka kamar shine magaji. Kun san galiba babban ɗa shine magaji ko? Saboda haka an ɗauka shi ne. Kila shi ma ya ɗauka shi ne ɗin. Kuma kila sauran mutane kuma sun ɗauka haka ne. Amma ba Imam Ja'far Sadiq ya ce shi ne magaji na ba. An fahimta ai. Ba shi ne ya ayyana shi ba. Amma ran da aka haifi Imam Musa Al-Kazim ya ce an haifi hujja, an haifi hujja. Kun ga waye magajinsa kenan? To nan da aka haife shi a ayyana. To shi wannan Ismail ɗin an ce ya kasance haka bai cika natsuwa ba. Aka riƙa kawo labaruka mara daɗi game da shi, game da ɗabi'o'insa. To har mutane suka ce to za a yi wannan ya zama magajin Imam? Tun da na ga muku in ma shi ne magajin Imam, waye ayyana shi? Mutane suka ayyana, ba shi Imam ya ayyana ba. Yawa. In ma sun ɗauka, su suka ɗauka, ko kuma ce su suka ɗauka haka ne. Yawa. Amma ba shi Imam ya ayyana ba. Amma sai suka sa cewa wai ai shi ya ayyana, bai taɓa ayyana ba, ba haka ba ne. To kuma lokacin da ya ce to gashi ɗansa Ismail Allah ya masa rasuwa, wanda suke tsammanin shi ne magajinsa, to sun ga sun tabbatar yanzu ba shi ne ba ko. To almuhimmi shi ne tun ranar da aka haifi Imam Kazim ya ce an haifi hujja. To shi Ismail ɗin yana da wani ɗa mai suna Ali, Ali bin Ismail. To shi kuma yana ƙin Imam Kazim. Kila ko ya ɗauka babansa ne ya kamata ya zama magaji ko ban zai sani ba. Amma dai ba yana cikin wanda suke nuna ƙiyayya ga Imam Kazim, ko da ba a sarari ba. To sai wata ne ya zo ya ce ma Imam Kazim za shi Baghdad. Wato mana yana son ya je Baghdad ne ya kai irin tsegunguma ɗin nan, ko ya samu kuɗi. Sai ya ce masa, me zai kai ka Baghdad? Ya ce, eh, ina da bukatu ne ainihin masu yawa, kuma gashi ana bi na bashi. Shi ne nake so in je Baghdad in samu in yi aiki, in samu abin da zan zo in biya bashi. Sai ce, nawa ne bashin da ake bin naka? Sai ce, ko dirhami 3,000 ne? Sai Imam Kazim ya kawo dirhami 6,000 ya bashi. Ya ce, to ga wannan ka biya bashi, ga kuma ƙarin wannan na nunka maka. Babu ka, kun ga ba buƙatar ya je Baghdad ko? Amma duk da haka dai sai ya ce, to shike, na gode, amma dai kuma za ni Baghdad ɗin. Sai ce, ya kai ɗan ɗan uwana, kar ka zama sanadiyyar maraitar da 'ya'yana, don ya san abin da shi yake. To ya ko sai kama hanya je Baghdad. Sai je ya kai, akwai wani mai suna Yahaya Albarmaki, shi ne kamar shugaban SS ko intelligence. To shi kenan, malum za su mutane su gane an ce S, shi ne shugaban 'yan sandan ciki, ba dogarai masu uniform ba, 'yan sandan ciki masu leƙen asiri. To shi Yahaya Albarmaki shi ne shugaban wannan. Sai shiga da shi wajen wannan Harun, ce to ga ɗan ɗan uwansa nan yana da bayani. Shi ne yake ce masa ai shi Musa, ya ce Musa bin Ja'far yana ganin kansa ya ce shi ne halifa, ba kai ba, kuma ana kawo masa dukiyoyi daga wurare daban-daban, Gabas da yamma, kudu da arewan ƙasa. Ana kawo masa dukiyoyi, kuma saboda dukiyar ma yadda yake da dukiya yake facaka da dukiya, saboda dukiyoyin da ake kawo masa. An ce ma wai ya sai wani gida, sharri ne fa, wai ya sai wani gida a Madina, dinari ba dirhami ba, dinari 30,000. Sai ɗebo dinari 30,000 in ya ba wannan mai gida wanda ya sai gidan wurinsa. Sai shi mutumin sai ya ce, "Ka ba ni dinarori amma ga su ba su kalli sosai." Kun san da zinari ake dinari ko? Sai aka ce wai sai ce sai Musa bin Ja'far ya je ɗebo wasu dinarin 30,000 masu kalli ya bashi, ya haɗa masa da wancan shi ya bashi. Harun ce, abin ya kai haka nan. Yanzu ko shi Harun ina shi sayan gida ko da na 10,000 ne, ballana 30,000. Ka ba da 30,000 a ce wai ba su kalli sosai, ka kawo masu kalli wasu 30,000 ɗin ka ce duk a haɗa ma da wancan, duk ka sai gidan haka nan. Kai! Wannan Harun ya shiru ce lalle wannan in haka nan ne, wane ne halifa? Wa a halifa ƙasar ga? Ni ko wannan mai tsagwaron kuɗi irin wannan. Kaga yanzu a ce ga wani halifa, ga wani ya fi shi kuɗi, yana faci yana irin wannan, ai kaga waye sarki kenan. Wato shi to shi kenan dai sai ya kama hanya ya je, ba da wanda tsaye gunguma ba zan ɓata lokaci ba, ya tafi haji, daga haji ya je Madina. Da ya je Madina shi Haruna kenan. To sai suka ranka wajen ziyaran kabarin manzon rahama sallallahu alaihi wa alihi har tare da Imam Kazim. To sai Haruna ya gabata ya ce assalamu alaika, ya ce manzo assalamu alaika ya bana ammi ya Rasulallah. Wato shi dan manzo Allah da mai kun san su Banu Abbas suka kafa, su Banu Umayya da suka kafa mulki sun ce mulki na Qurayshawa ne. Quraysh ne suka fi kowa, su kuma Quraysh ne. An fahimta ai. Quraysh ke da mulki kuma su Quraysh ne. Saboda haka asali ai ayan Abdul Manaf ne su. Kai ka ce Abdul Manaf ne aka turo da manzanci, saboda aka ce kuma 'ya'yansa ne za su gadon shugabanci. Haka ne al'amarin. Allah ya aiko manzansa Muhammad sallallahu alaihi wa alihi. Kasantuwan shi manzan nan ya fito a cikin Laraba, shi ya ɗaukaka Laraba. Kasantuwan ya fito a Ƙuraishawa, shi ya ɗaukaka Ƙuraishawa. Kasantuwan ya fito a Banu Hashim, shi ya ɗaukaka Banu Hashim. Ko ba ba. Sannan kuma kasantuwan ya fito cikin Banu, ya fito a tsatsan Abdulmuttalib, shi ya ɗaukaka Muttalibawa da sauran, amma ba wai dama jinin nasu ne ya ɗaukaka shi. An fahimta ai. Ba jinin su ya ɗaukaka su ba, shi matsayinsa ne ya ɗaukaka su. To shi kenan dai su kuma Banu Abbas suka kafa mulki sai suka ce su kuma ai dangin annabi ne su kuma. Ko da ke su ma Umayyawa sun ce su ne dangin annabi ɗin, ai sun yi claim hakan. An ce ma bayan da mulkin su ya kawo ƙarshe, shi wanda ya hau Banu Abbas na farko a Safa, aka ce 'ya'yan sarakai guda 70 suka zo suka shiga wajen Safa, suka yi rantsuwa da sakin matansu cewa ba su san annabi yana da wani dangi ban da su. Amma suna wani abu ana ce mai rantsuwan saki. A wajen ba mu san shi ba, ko a cikin wannan mazhabi suna cewa haramun ne a yi rantsuwan saki, ya haramta, amma dai suna rantsuwa. Kun san ma'anar rantsuwan saki? Ya ce in abin da ya faɗa ba gaskiya ba ne matarsa ta so, ko kuma ya ce in bai shiga gidan nan ba ko in ba aikata kaza ba matarsa ta so, to kuma shi kenan tasa kuɗin bai yi ba. Ko ba lura, ko da ko cewa in bai shiga gidan nan ba yau to matarsa sakakkiya ce, in bai sami shiga ba shi kenan ta zama sakakkiya wajen su aka suke. To sai suka ce ma Asafa halifan farko na Banu Abbas cewa su 'ya'yan sarki 70 Suka rantse in ƙarya suke matan sun sako. Su ba su taɓa sanin manzo Allah yana da dangi ba in ban da su. Sun ɗauka Banu Umayya su ne dangin annabi. Don haka aka ga musu tun suna ƙananan yara har suka girma. Ana ce masu ko ana cewa akwai wani sunan shi Ali bin Abi Talib, ba ma Abi sunan shi Ali, ana ce masa Abu Turab, shi ba Balarabe ba ne, ya zo daga wata kabila ne ana ce masu Dailam, ya zo yana ja da Ahlul Bait akan haƙƙinsu. Haka suka ake aka kira musu, aka suka ɗauka. To kana yaro ana ta koya maka haka na aka girma, haka na aka girma. To su ma wato ina faɗin su ma sun yi mulki da sunan wai su ne dangin annabi. To ballantana Banu Abbas, ƴaƴan Abbas bin Abdul Muttalib ne. Saboda haka su sun ɗauka kuma yanzu mulkin na Hashimawa ne kenan, ko ba lura ba. Don haka ne ma su suna ganin shi annabi ma ai ɗan aminsu ne. Kaga kai ka ce dama asali shine Hashim ne asali, sannan kuma wannan reshen Hashim ne. Shikenan dai na kawo muku bayan ne lokaci da ya gamata ya ce assalamu alaikum ya bana ammi ya Rasulallah. Dan ammi shine wanda kuke kakan ku ɗaya, kakannin ku ɗaya, sai ku ce dan ammin ka ne. Ko min nisan kakan, in dai kaka tsarin ku ɗaya ana cewa banu umuma da larabci, sai wuce ai mu banu umuma ne, ma'ana kakan mu ɗaya kenan. Dan ammi wato ainihin idan kakan ku ɗaya da mutum, mahaifinsa ammin ka ne, an fahimta ai. To ko da kakan kaka ne duk dan ammi ne, banu umuma. To sai ce assalamu alaika ya bana ammi ya Rasulallah. Sai Imam Kazim ya gabata bayan sai ce assalamu alaika ya abati ya Rasulallah. Sai Harun, wani ce mashi Haruna kamar yadda mutane masu kafa kai Haruna sai ya dube shi ya ce a ya zaka ci haka, ai kai ma dan amin ka ne, ai mu ƴaƴan Abbas ne ko kuma ƴaƴan Abu Talib, kuma da Abbas da Abu Talib da ƴaƴan Abdul Muttalib ne, kaga mu duk cika mu banu umma, wannan dan amin ka ne, ya zaka ce masa ya abati, ya ka ce masa babanka. Sai ya ce masa, sai Imam Kazim ya ce to zan tambaye ka, da a ce yanzu manzon Allah zai dawo duniyar nan, in ya biɗa wurin ɗiyarka za ka bashi? Ya ce ƙwarai ku a guje ma. Ce to kana ganin zai biɗa wurin ɗiyata? Sai Haruna ya shiru. To kun san shi Imam Kazim ɗan waye? Ɗan Sayyida Fatima ne, yar manzo Allah. To komin nisan ɗa, in aka ce ya ta haramta ma uba, to komin nisa, komin nisanta, an fahimta ai. Uwa ta haramta ma mutum komin bisanta, ya ma ta haramta mutum komin ƙasanta. Saboda haka ɗiya da ‘yar ɗiya da ‘yar ɗan ɗiya da sauransu da sauransu, ko duk da wanda a shafa tsatson Fatima ne, ko ta mace ko ta namiji, inda aka sami duk mace da ta fito ta nan, to muharrama annabi ce har ya zuwa hurin ƙaho. To shi Haruna ya san haka nan, sai ce to kana ganin zai biɗi auren ɗiyata? Sai shiru. To ba sai ce gaskiya ka ne ba, wai sai ya ji haushi. To me na jin haushi? Shi wannan ɗan manzo Allah ne, kai kun ba ɗansa ba ne. Me na ji? To zaka zama ɗansa ne in bai haife ka ba? Kaga me yana ka jin haushi? Gaskiya ne kuma sai ka ce sai ya ce ai gaskiya ka, sai ya ji haushi. To dama kun san shi shahidi akan nemi a sa masa laifi ne don a gama da shi. Kullum in kuka lura da yau na ta muku maganar Imam Kazim, zan magana dangane da shahidanmu insha Allah. Kun san kullum a tarihin al'ummar nan kullum suna neman dalili ne su ci an yi laifi. Kuma kamar yana baku labarin shekara wannan zama shekara 35 da suka wuce. To ai sun ba komai aka yi musu ba, an saki yan uwa ne daga kurkuku, an je ana tariyansu, an fahimta ai. Wajen tariya din sai suka je suka far masu, suka hana ma shiga garin ai tariya. Na wani yana cewa sun tsaya Malumfashi ko numfasa ba su yi ba. Wato don ainihin an koro su, wasu ba su shiga garin Katsina ba, sun dawo ne dole.
Wasu kuma aka far musu da duka don an tura jami'an tsaro da umarni daga Lagos, lokacin ya dukwata na Iko, suka ce ainihin a far musu da duka amma kar a yi harbi da bindiga. To har dukan ne ya sa shi Malam Abubakar Shehu Modumawa ainihin ya zama sanadiyan shahadarsa. To kun ga misali, mutane ne an sako su daga kurkuku, sun zo ana murna. To suka yi laifin mene masu murna? To ko ya ɗazu nan ana kallon talabishin labaru kafin fito cewa wayannan la'anannu sun buɗe wuta a kan masu murnan dawowan fursunoni 'yan Falasɗin. Suna murna, sun taru ana murna, sai suka buɗe wuta. Suka ce ai Hamas ta karya ƙa'ida yarjejeniyar da aka yi, an ce za a saki wata mata soja kuma ba su an sake ta ba. To ko da haka ne, to me na harbi? Wayannan mutane sun taru ne su tarbi yan uwansu da aka sako. To wai kuma sai aka harbe su, aka ce ai an da dalili. Wato duk lokacin da mutum zai barna sai ya ce ga dalili, an fahimta ai. Ko ya ce ainihin ai wannan tarihin da suke yi ana jin tsoro za su tada hankali ne, ko ya ce sun tsara hanya ne, ko ya ce sun cika yawa a cikin garin suna ihu, ko wani dalili. Wannan ma ba su ba wani dalili ba, kawai sun je ne suka far musu da duka kawai. An fahimta, suka far musu duka, suka hana ai tariya din. To hakanan duk in ka bi tarihi zaka ga shi shahidi ana samun akala masa laifi ne, amma an san laifinsa, an sani sarai, shine ya tsaya kyam a tafarkin Allah. To zan karkara magana dangane da Imam Kazim, zan yi magana dangane da shahidan mu bayan mun magariba da isha. Daga nan sai shi Mansur ɗin, ba Mansur wannan, Haruna ɗin nan. Kun gane Haruna ne? Sai Haruna ya sa aka fita da Imam Kazim. Sai mutane suka an fita da Imam Kazim, an sa shi a raƙumi. To sai ya sa raƙuma guda biyu da haudaj, irin darbuka ɗin wanda labulolin da akan sa akan zama kamar gida akan raƙumi, ba za ka ga waye ke ciki ba. Shine kamar tint na yanzu a nan wajen, wato a mota ba a ganin wanda ke ciki. To shikenan sai aka yi gungu biyu, wasu suka yi hanyar Basra, wasu suka yi hanyar Baghdad, don ya ɓadda kama kada mutane su gano ina ya kai shi. A wani ra'ayin ce sun kama hanyar Baghdad ne da shi ma, suka yi hanyar Baghdad da shi, sai kuma suka karkata suka yi na hanyar Basra da shi. An ce wannan lokacin in ka za ka cikin addu'a ma'thuri na ranar na jin yawmul mab'ath, za ka ga addu'a ranar 27 ga watan Rajab. An ce daidai ranar wannan ne ko aka fita da Imam Kazim, wato rana ya jibi kenan, ran 27 sai aka fita da Imam Kazim. Sai ya tura shi Basra wajen gwamnansa na Basra mai suna Isa bin Ja'far. To amma sai mutane suka sa to ina aka kai shi ne? An kai shi Baghdad ne ko Basra, ba su sani ba. To sai aka ji wai shi Mansur din ya, ba Mansur, an ce shi Mansur, Haruna kai, Haruna ke. Sai Haruna ya je kabarin manzo Allah ya ce ya Rasulullah, ai mun uzuri, wannan abin da na yi ya zama dole ne, domin shi wannan Musa bin Ja'far ya raba al'umma, ya raba al'umma biyu, ya raba al'umman ka, ya Rasulullah, ya raba al'umman ka ne. Wato yana ma annabi uzuri. Wai dalilin da yana fi faɗi don jama'a su ji me yasa ya kama Imam Musa, yana neman ya raba al'umma, kuma ya raba ka, ya raba al'umma biyu. Kun san ma'anan ya raba al'umma biyu? Wane ne sarkin musulmin da duniyar nan? Haruna. To mutane kuma wa suke girmama, suke bi? To kaga an rabu, an rabu, kaga ya raba al'umma. Ya kamata a ce sarkin musulmi kawai za a bi. Ya za a yi kuma a ce ga sarkin musulmi gashi kuma ana biya ga wani? Ai an yi gwamnati biyu kenan, ya yi gwamnati a cikin gwamnati. Ko ba lura da wannan ba? Ya yi gwamnati dai a cikin gwamnati. To shi ne ya ce ya Rasulallah, nisa ne wannan ya zama dole ne saboda Musa bin Ja'far ya raba al'umma, ya raba al'ummanka. To daga nan Haruna ya koma Baghdad.
Amma ya aika ma Isa bin Ja'far, gwamnansa na Basra, lokacin da ya tura mashi shi, sai shi gwamnan ya karrama shi, ya girmama shi, yana sai ya zama kamar mahadiminsa. Shi gwamnan din yana ta girma har yana masa hidimomi. Sai ya aika aka kawo masa labarin, ai ko da ka tura shi girmama shi ake sai a can Basra. Sai aiko ce, ai ba na turo kuma ka karrama shi ba, ga umarni yanzu ka kashe shi ne. Sai shi Isa bin Ja'far ya ce, Allah sauƙi mai a ce ni ne da a fuskanto man da wannan bawan Allah ya zama in kashe. Tun da ya zo garin nan ba shi da wani aiki sai ibada. Sai aika masa da cewa ni fa tun da mutumin nan ya zo ibadodinsa yake da duk daren duniya sallah yake, ya ta karatun Alƙur'ani, to kuma na ya muraƙaban shi, in je in maƙe in saurare shi, ban taɓa jin yana addu'a a kanka ba ko akan wanda suka zalunce shi ba. Abin da yake cewa shine Allah ya yafe masa, ya yafe mu mu'minai. Kullum addu'arsa Allah ya yafe masa, ya yafe mu sauran mu'minai. Yana addu'a ne ga mu'minai, bai taɓa cewa ka iya addu'a ma a kanka ko akan wasu. To saboda haka aka ce akan mene? Sai ya aika masa, ai ba na tura maka shi don ka cece shi ba ne, umarni ne na baka, in ba za ka yi ba sai mu ba wani yi wannan aikin. Ya ce shi kan ba shi ba, shi kan ba da zai kashe Imam Kazim. To shi kenan sai Haruna ya ce a dawo da shi, aka kawo shi wani gari ko bai kaso nan garin kusa da Bagdad da aka ba wani mai suna Fadl bin Rabi'a, aka ce shi ma ya tsare shi. To Fadl bin Rabi'a shi ma sai yana ta girmama shi, yana ta girmama shi. Aka ce inda yake tsare da yake ba kurkuku ne irin wanda muke da shi gidajen yari wanda ba haka, kamar a gida ne. Shi da aka tsare shi a gidan shi Fadl bin Rabi'a din ne, a nan gidansa yake, illa iyaka ba shi wani ɗaki daidai wani ya killace shi, a nan aka tsare shi. Saboda haka yana ganin irin yadda yake ba shi da wani aiki sai ibadodi. Sai ya aika ma Fadl yawai kashe shi. Ya ce, kashe shi na magani da mene? Wannan mutumin wanda kullum ibada yake, aka ce shi Fadl ɗin ne ma wuta ne yakan je inda yake tsare shi, kullum sai ya leƙa ya wuce. Ya kullum wuce sai ya ga da rana sai ya je sai ya ga da yake ta yi akwai wasu wanda ake tsarewa banda shi Imam Kazim ɗin. Saboda haka shi in ya wuce yana kewaya su sai ya ga wani kamar tarin tsumma himi haka. Sai ce wannan tsumman kullum na ta wuce ana daga wannan tsumman, me ke faruwa ne ba kawai da suka ce ai Imam Musa ne. In bayan in ya gama taƙimin su bahi in yi sujada baya ɗagawa sai zawa. Ko motsi in ya kaman ya mutu in ya sujada yake dogon sujada. To sai shi ce kuma na ji shi yana cewa ya Rabbi na roƙe ka ka bani dama in bauta maka, kuma na gode maka ka bani wannan dama. Shi a wurin su duk wanda duk cikin wanda duk aka tsare su za su gane wannan cewa lalle in aka tsare ka lalle masu tsare wannan lalle wawaye ne, ba su san cewa ainihin daɗi. Lokacin za ka sami baka da wani aiki sai ka zauna ka yi ta ibadanka, ka yi ta karatun Alƙur'ani, ka yi ta sallolin ba shi ba ina ba wai ana ta abin za ka samu kaɗan ci wake kaɗan, amma ita ka manta da waje kai harkokinka na ciki shikenan sai ka ji daɗin zaman wurin. To sai shi Fadl bin Rabi'a ce ni na ji shi yana cewa na ya Rabbi na roƙe ka ka bani dama in bauta maka, kuma ka bani wannan daman, kuma na gode ka bisa wannan ba dama da ka bani. To ya zan in kashe shi? Sai ce to shi kenan ba kai, sai aka ƙwace shi a hannun Fadl bin aka bar Rabi, aka ba wani Fadl bin Yahaya, ya wannan Yahaya Albarmaki wanda ke shugaban intelligence. To ɗansa Fadl, shi ma Fadl, sai aka ce shi kuma gashi. Sai shi ma aka iya tsare shi. Sai Haruna ya tura mashi ka kashe shi. Ya ce shi ma ya sa ai kashe wannan bawan Allah. Wai ya kashe kawai shi kenan an baka ne kashe. To shi kenan sai A fada sai Haruna ya wata magana, duk ga su waziri, ga su madaki, ga su dan madami, ga dan kaza, ga su nan dai. Wayannan ba suna irin sarautun na su Hausa ba, irin nasu nake nufi na zamanin su, waziran su, waziran Haruna. Sai ya ce to jama'a, yanzu ina sarkin musulmin duk duniyar nan, na ba Fadl bin Yahaya umarni, ya ma ya saba umarni. Saboda haka Fadl bin Yahaya maƙiyinmu ne, ba mu ƙaunansa. Su mutane fa ba san ma menene aka ce mashi yayi ba fa. An ce fa ya kisan kai ne, amma ba ya ce na ce ya kashe mutum ba ne. Ya ce na ba shi umarni, ya ƙi bin umarni. Ina sarki in baka umarni, waye shugabanka? Ni ana matsayin shugabanka in baka umarni ka ƙi bi. To na ba shi umarni ya ƙi bi, saboda haka maƙiyinmu ne, saboda haka kuma ku ƙi shi. Sai duk fada suka ce ba mu ƙaunansa, ba mu ƙaunansa, ba mu ƙaunansa. Sai su tsinanne ne kuma ce tsun suka tsitsine masa, suka tsitsine masa. To sai shi Yahaya babansa sai zagaye faɗi gaban sarki ya ce Fadl yaro ne, ka bani dama ni zan sa shi. Sai sarki ya ce to jama'a, da dai mun gaya muku Fadl maƙiyinmu ne, to yanzu ya zama masoyinmu. So ya muna son shi, muna ƙaunansa, muna kaji fada kenan. To kaza ana wani karin magana da wasu, wai dogari mai fushi da fushin sarki. Wai in sarki ya fusata kowa ne sai kwanzon ruwa, shi ma ya fushi. In kuma ya dariya kowa sai da dariya. To irin shi ne. Ka san su dogare ba ruwansu, kuma in ka lura har yanzu abin jami'an tsaro haka suke, ba ruwansu kawai wanda ke kan hukum muke da hukunci ko me yake aika sai aika. Suna fushi da fushin sa ne. To shi kenan sai kuma yanzu ɗazun an tsine masa, yanzu kuma ana sa masa albarka. To shi ne nan sai shi Yahaya ɗin ya je, ya san ɗansa ba zai aikin nan ba, sai ya karɓe shi a hannun Yahaya ɗin, sai ba wani Bayahudi mai suna Sind bin Shahik. To shi Sind bin Shahik shi yi wannan mummunan aikin. Ce ya gallaza ma Imam Musa, har ma akwai lokacin da ya sa shi a kurkukun ƙarƙashin ƙasa, ya sa shi a wurare ya wahaloli daban-daban dai. To shi kenan sai zaman ainihin da shi Haruna ya ba da dabinai masu guba. Shi ne na sai shi Sind bin Shahik ya ce to ga shi Amirul Mu'minin, kamar yadda suke kiran sarakunansu, haka kowane sarki suna ce mashi Amirul Mu'minin. Tun daga Adamu har zuwa hurin ƙaho mutum ɗaya ne rak Amirul Mu'minin, shine Ali bin Abi Talib. Duk wanda ka ji an ce masa Amirul Mu'minin in ba Ali ba ne to malƙwaya, amirul wani abu ne ba mu'mini ba. Ko ma menene wani abu? Mankus, birkita shi ba gaskiya ba ne, Amirul Mu'minin guda ɗaya ne. To shi kenan dai saka suke kiran sarakunan su. Sai ya ce wai Amirul Mu'minin ya keɓance ka da waɗannan ruɗab ɗin, waɗannan ɗanyun dabinai ɗin. To alhali ya yi azumi, ran buɗe baki sai ya ɗauki dabinan ya buɗe, ya ce bismillah Rahman, ya ci ɗaya, ya ɗauko na biyu ya ci, ya ɗauko na uku ya ci. To yana cin sai ya ji kawai ya tabbatar yanzu ba dabino ba ne, guba ne. Idan yana ci ya fara jin ya shiga, ya fara shiga jikin shi. Sai kenan. Sai ashe shi sun da yana ta taga yana leƙensa. Sai ga ya daina ci, sai ce ka ƙara, ka ƙara. Sai ce ai wa'annan ukun da na ci ma bukatan ka ta biya. Aka ce ainihin akwai wasu bayanai da kan so in yi dangane da Imam Musa, amma suna da yawa tunda muna maganar shahadansa ne. Akwai kissan wani mutum, wa'insu mutane da suka ce suna son su je su tambayi Imam Musa wa'insu tambaya. To sai suka sami shi mai tsaron shi ɗin. Wani ko kuma in ce ko sarki ko kamar yanzu zamanin mu akwai wada, akwai cin wada. Sai suka yi masa hanya su je su gan shi inda ake tsare da shi. Sai suka shiga suna son su yi masa tambayoyi kan fiƙihu ne. To shikenan sai shi mai tsaron nasu sai ce zan tafi gida yanzu sai gobe, ko kana da wata buƙata in kawo maka gobe? Sai Imam Musa ya ce babu.
Sai ya fita. Sai ya ce musu, ya ce min wai zai kawo min, ina da wata buƙata, ya kawo min gobe, alhali yau zai mutu. Sai mutane suka ce, a'a, kai mun zo mu tambaye ka matsalolin fiqihu, yanzu kana gaya mana ka san gaibu, to ba mu buƙata mu tambaye ka. Gun ko da gari wa'annan amawa ne. To sai suka fita. Sai ɗaya ce, ni ko sai na ga kwakwaf. Sai dinga bin wannan mutum a baya, a baya, a baya, a baya, har ya ga gidan da ya shiga. Sai je, sai shi, sai ga wani masallaci kusa da gidan, sai ya zauna a masallacin ya kwana a nan. Cikin dare sai ji ana kuka a gidan wannan gidan. Sai ji an tsaya ana kuka kuka. Da safe bayan sallar asuba sai ga an fito da gawa. Aka ce wannan kuma gidan nan kuma Allah ya masa rasuwa, sai duwa sai ga shi. To wannan sai ya fara, zai gaba ta sai aka yi san cewa wannan yau zai mutu, kashi kuma ya faɗa, kuma ya faɗa haka. Kuma har wala an ce akwai wani kuma mabiyansa shi kuma da ya taɓa zuwa ya nemi a kamun kafa da aje ya gan shi tun a inda ya kasa kurkukun da ya kasance na ƙarshe. Sai ga an tsare shi a wani ɗaki, amma an haƙa kabari a ɗakin. Ga kabari a gabansa, wato an haƙa mashi kabari ba yadda kabari yake da ramin kabari, ma'ana an haƙa rami yadda irin wanda ake kan san yadda ake rami na sa mutum, ya ban ba rami kawai ba, ramin sa mutum, wato shi yadda ake kabari. Sai shi aka sa aka haƙa ɗakin da yake, wato yana zaune ne tare da kamar ana ce masa kenan ko da lokaci ana iya kai shi ka azaka ana abin da ake ce masa kenan. To sai shi wannan almajirin sai da ya ga haka nan sai ya shiga kuka. Sai ce, kana kukan mene? Ce, amma saboda halin da ganka a ciki. Ya ce, baka san sharri ba ya samu mumini ba, da abin da ya samu mumini alkhairi. Sai ce, to ai ma yaushe za mu ganka? Sai ce, ranar juma'a mai zuwa. A yana? Ya ce, a masallaci. To shi kenan sai ya fita yana ta albishir, ranar juma'a za mu ga Imam, ranar juma'a za mu ga Imam. A sannan suka sa ko fararen kaya suka burbura taruka suka je masallacin juma'a, tsammanin za su ga Imam. Bayan da aka ga masallaci sai suka ga an zo an shigo da makara, aka ce ga wani mutum ya mutu ba a san kowa ba. Sai suka duba suka ga Imam Musa, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To sannan kuma sai aka ɗauke shi aka kewaye da shi gari, aka ce, a ashe wannan ashe shugaban Rafida ne, imamin Rafida. Haka aka kewaye da ana ga imamin Rafida, imamin Rafida ya mutu. An ce wani bai Yahudi ya ga likita ya ga gawansa, ya ce wannan bai da dangi ne, ko da gani guba aka bashi, ga jikinsa ya zama kore. To shi Sindi bin Shahik ɗin nan da ya san ya bashi guba, ya san kuma mula mahalata zai tafi ne, ya yi jinyan kwana 3 kafin ya tafi, kafin ajalinsa. Sai ya tambaye shi, to idan ka mutu gashi zan maka likafani. Sai ce, a mu ai ba a mana likafani sai da halas. Sai ce, to wa zai maka likafani, wa zai maka sallah, wa zai masa? Ce, a kuje wani gidan wani mutum ana ce mashi Abbas a nan Baghdad, za ku ga wani bako, shi wannan bakon shi ne zai man wanka ya sa man likafani ya man sallah. To bayan da ya cika ko ya sai suka ji na ba ku labarin an lokacin da ake kewa da shi ana cewa Imam Rafida ɗin ainihin magoya bayan su sun fito an fafata da dogare an dake dake. To har dai lokacin da shi wani suka ce, to amma shi ga abin da ya ce zai masa wanka ya masalla, ya ba da ya yi wasiya. To sai aka je wannan gidan wannan Abbas din a cikin birnin Baghdad fa, birnin Baghdad, sai aka sami wani mutum, aka zama wani Abbas, aka ce an ce ka yi bako, ya ce akwai bako ko a gidan. Sai ya ce to dama an ce shi Musa bin Ja'far ya ce shi zai masa wanka, ya sa masa da kafa ne masa. Ya ce aja, sai ya je ya masa wanka, ya sa masa da kafa ne masa. Kun san wane ne wannan? Ɗansa ne Ali bin Musa Rida. Lokacin Ali bin Musa Rida yana Madina ne, yana Madina ne. To kun san da zai ce ai ɗana ne, Daga Madina zai zo ya man sallah, za su ce wani irin ɗan kai zo daga Madina? To ya ce, sai ya ce wani bako za ku je gidan Abbas za ku ga wani bako, shi bakon zai zo sallah. To ta ina ne shi Imam Musa Ali bin Musa Rida daga Madina ya tafi Bagdad ya zama bakon wani Abbas? To kar ka ce za ka sai ka tambaya ka sani. Su suna tafiyan da ake ce masa na ɗawul ard, wanda cikin gajeren lokaci sai su tafiya. Tafiyan za a yi kwanaki ko watanni sai su yi shi a gajeren lokaci. Haka Imam Amir Mu'minin ya je ma Salman Farisi sallah a Mada'in ya koma. Nukan ce Madina amma Kufa ne, lalle lokacin Imam yana Kufa ne, daga Kufa ne ya tafi. Sai suka ga ya bayyana kawai, dama shi Salman Farisi ya ce ya ga masu wanda zai zo musu sallah, ya yi musu wasiya. Sai ya zo ya mashi sallah, sai suka ga mutumin ya sauka kamar a alfadaransa ya zauna ya mai sallah, sai zai hau alfadaran zai koma. Sai ta mamaki wannan mutum ne. Sai Asbag wani rabata sai ya ce kai wannan kuma mutum, kai wani irin mutum ne? Sai ya daga abin da kamar ya dan yi dan rufe fuskar sai ya daga, sai ga Amirul Mu'minin sai ya ce amma kar ka faɗa. Ba dai ba ya faɗa amma ba lokacin ba in fahimta. Sai ya koma, kuma an ce ainihin ya yi masa bayan irin bayan la'asar ne kafin magariba ya je sallan ya koma ya magariba a Kufa. To su haka nan suna tafiyan naɗewan ƙasa. Duk kuma shi imami ma'asumi sai ɗan uwansa ma'asumi yake masa sallah. Don haka wanda ya manzara ma sallallahu alaihi wa alihi wanka da likafani da sallah shine amirul mu'minin. Waɗanda suka yi ma suka zubinci na amirul mu'minin su ne Hassan da Husaini. Wanda ya ma Hassan Imam Husaini, wanda ya ma Husaini duk da ainihin a Karbala aka kashe shi, aka bar jikin nan tare da saura, amma an shi kuma Imam Zainul Abidin an shiga da shi gari da sarƙa an kulle shi. Amma idan aka kulle shi ne fito ya je ya ma yaron babansa sallah. Har ma lokacin da suka ga wannan su kwano doki sun ɗauka ko dakarun Ibn Ziyad ne, sai wani asa sun je suna bizna mutanen, sai suka je suka laɓe. Sai ya zo ya sauka ya ce akwai wani mutum ya taimaka mini. Sai suka gane wajen bizna wa'annan mutanen, suka ce a shi masoyi ne. Sai suka fito suka gama za su ɗauki Imam Hussein, ce a wannan ba wanda zai ɗauke sai shi. Shi kaɗai ya ce ba zai taimake ka, ya ce ko ana da mai taimako. Sai suka shi kaɗai ya ɗauko shi, shi kaɗai ya sa shi a kabari. To sannan suka ce kai ko wannan wane ne kai? To shine Imam Zainul Abidin. Haka nan dai daga labarin kenan, duk wani ma'asumi sai ka ga ma'asumi ɗan uwansa ne ke masa, yake jibantar al'amarin wankansa da likafaninsa da sallah. To shikenan shi Imam Musa alayhi salam haka nan ya shahada a rana mai kamar ta yau. Nakan ɗauki ɗan wani lokaci magana kaɗan dangane da Imam Musa, dangane da waɗansu janibobi na rayuwarsa. Wannan dai darasin da kullum muke maimaitawa shine shi fa shahidi ba wani laifi yake ma masu kashe shi ba, illa ya ce Ubangijinsa Allah ne kuma ya tsaya kyam. Inda zai ce Ubangijinsa Allah ne amma biyayyansa tana gare su, fa shi kenan ya yi sauƙi. Su dama abin da suke so kenan, ko kuma su yi amfana da shi su cimma mutane yawwa. Amma in ya ce a kyam, shi dai kawai shi kawai yana kyam ne ya tsaya kyam. Suka ce wannan kyam kyam haka, to ba kana nufin ko sukan ci ko su ce wata baka su ce ko Allah ma. To ko Allah ma, ni dai a Hausa na san an ce ko abu kaza ma an baishe shi baya ne. An yi haka na fahimta. In ka ce ko kaza ma, ballantana ma kaza kenan ko? Yawwa. Kaga shi wani in ka ce ai kowa na ma ya san wannan, kaga ballantana ma. In ka ce ai wannan ai ko dan firamare ma ya sani, ballantana ma professor. Ko ba lura ba. To in ka ce ko Allah ma, to ai mai kake so kuma ka ce mana? Sai ce ku to ko Allah ma ai ya san akwai shi. Ba shi ba mulki ba, shi ne malikal mulki ba, to ba ya ba shi mulki ba. To Amma sai ka ce kai ba za ka biyayya gare shi ba. To kuma ko da ba muƙaddara kana kai mai biyayya ne ɗin, in dai ga kana tashi to ka zama haɗari. Ba kai haɗari ne. Saboda ka laifin shahidi shine tsayawansa kyam. Shi Imam Musa bai musu laifin komi ba, illa kawai shi mai yawan ibada ne, kawai ya tsaya kyam, kuma al'umma zukatansu na tare da shi. To kuma shi ne abin da ba su suna son al'umma zukatansu ya zama tare da mahukumta ne. In suka ga su zukatansu na tare da wani, to zai zama abin wannan ya zama barazana gare su. Sai su an yi gwamnati cikin gwamnati ke. So ko zo a yi gwamnati kwara ɗaya raka, shi ne gwamnatin sarki musulmi. Bakar a yi gwamnatin sarki musulmi da gwamnatin imam. Mutane suna biya, in ka lura duk tarihi za ka ga haka nan al'amarin yake. Saboda haka shi laifin shahidi kenan. Shi Imam Kazim, in zan ka ba da wa'insu labarin ramuka dangane da rumuz dangane da wa'insu abubuwa da wa'insu na faɗa ba laifi ina maimaita ko da maimaita ba. An ce duk lokacin zai wuce za shi masallaci, akwai wani ba umare sai ya miƙe sai ya zage shi. Duk lokacin zai wuce sai ya zage shi. To sai mata imam suka ce wannan mutumin gara mu dan koya masa darasi. Kullum sai mu ga baka ce masa komai, kun san shi Kazimul Gaizi ne, sai ya shiru ba ce masa komai. Sai kun san abin da sai za su koya masa darasi, za su dan sansama shi ne. Aka dan sansama shi, kaga ya ji jiki, kaga in ya zo ga Imam Musa kaga ba ya sake zagin sa ba ko. To sai ya ce masa a kar ku yi haka nan. A ina ne yake aiki? Suka ce yana da gona ne wuri kaza. To sai ce to ku bar ni da shi. Sai da garjin rana sai aka ce shi Imam Musa sai hau jaki sai ya je gonar mutum. Lokacin ba kowa, irin kasan garjin rana na galiba mutane sukan kasance suna gidansu, gidajensu ne suna, sai rana ta sanyi su fito. Da garjin rana sai je same shi a gona yana aiki, yana hango shi, kai kai, ya fara da kama sa, me yasa ka shigo man gona, ka shigo man menene? Yana ta faɗa, yana ta faɗa. Imam Musa yana gabato har ya zo kusa da ya ce assalamu alaikum, assalamu alaikum wa rahmatullah. Yana ta ce me yasa ka shigo man gona, ka zo man gona na yi mai haɗa ni da kai, kai kaza kaza, yana ta zage. Ya ce assalamu alaikum wa rahmatullah, yana ta masa laƙi ansa. To ya ce to ai na yi maka sallama ba ka ansa ba. Sai ya ce daidai wani yana ta ba don an sa maka sallama na magani ba. Sai ce to amma Allah ya ce wa idza huyitum bi tahiyatin fa ahyu bi ahsaniha aw rudduha. Sai ce eh mumini ba, ai kai ba mumini ba. A wannan ana nufin sai Imam Musa ya ce ai Allah ya ce wala taqulu liman alqa ilaykum assalam lasta mu'mina. Sai ya shiru, sai ce to wa alaikum assalam, to me ya kawo ka gona ta? Sai ce nawa kake samu an kai girbi? Sai ce ai ban san gaibu ba. Sai ce ai ba gaibu nake tambayan ka ba, ai za ka kintaci abin da ka kan in ka girba ka me kake. Sai ce eh to ina sa dirhami 1000 a matsayin jari, in na girbi ina sayarwa dirhami 3000, sai in ci 1000, sauran dubu ɗayan kuma in sake mai da gonar don jarin ya ƙaru. Kaga in yi dirhami 1000 ne yanzu an ya sa 2000 kuma nan gaba zai zama zai sami 6,000 kenan ko haka. Sai ce haka nake. Sai ce to ga wannan ya taimaka maka wajen jari. Sai ɗauko in shi mai masa. Sai ce na barka lafiya. Sai ya juya hau jaki ce ko da ya buɗa sai ya ga dirhami 3000, abin da yake samu in ya girbi hakiran shekara, yanzu gashi an bashi kyauta. Ya shu ya ce to wannan mutum shi kaɗai fa ya zo, da ya aiko man ne kaga na san ɗan saƙon ya sani, da kuma ya zo tare da wani ya raka shi na san wanda ya rako shi ya sani, amma shi kaɗai ya zo da garjin rana ba wanda ya gan shi. Ya ba ne cika wannan aiki sai bayan Allah. Abin ya shige shi sosai. Ranar da Imam Musa zo zai wuce sai ya miƙe ya ce assalamu alaika ibn Rasulallah. Sai mutane suna ta mamaki, a Kuma ya faru ne haka? Sai suka ce mishi, kai da ba kana zagin sa ba ne? Sai ya ce Allahu a'lamu haythu yaj'alu risalata. Allah ya san inda yake aje sakonsa. To shi sai shine Imam Musa bai ga masa abin da ya faru, ya ce to kun ga haka bai fi ba da a ce kun je kun ga da kun je sun dan sassama shi, kun ga ainihin an buɗe babin gaba kenan ko? To ya ce to haka bai fi ba. To amma in ma an ji labarin wannan cewa nawa ne Imam Musa ya bashi ta wajensa ne ba ta wajen Imam Musa ba, don shi bai faɗa ba. Shi ce ai kun ji abin da mutumin nan ya min tsakani ga Allah, kun ji, kun ji. To shi ne shi Imam Musa ya ce sahabbansa to haka bai fa ba. To kun ga ana koya mana darasi ne ko ba lura ba? Kun san mutane sukan jawo shin masu cutar da su. To gaskiya mutum ya cutar da ka, inda hali ka bashi goro, don yana taimakon ka ne. Amin ne mai cewa ne ya ce bai taɓa kowa komi ba na alheri kenan, kun ba wanda ya ci cutar da shi. Suka ce Amirul mai za mu gane wannan? Sai ce ba ku ji faɗin Allah ta'ala ba, man amila salihan fali nafsi wa man asa'a fa alaiha. Ka gani idan mutum yana yin mummunan aiki kai kansa yake ma, ba kai cutar, yana cutar da kansa. To da yake lokacin sallah yayi, insha Allah za mu yi sallah, za mu ɗora kan shahidan mu bayan sallah insha Allah. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi tahir.